Adam da kuɗi. Ka tsakanin ɗan adam mu gani.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Shirin da ke tattaunawa akan batutuwa da suka shafi tattalin arziki da dangoginsu. Sunana Aisha Shehu Kabara, a wannan mako ni zan jagoranci shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI.
Ba ka sawa sai kana da kuɗi.
Shirin a wannan mako ya yada zango ne a tarayyar Najeriya, inda aka gudanar da taron koli na farko kan ƙarfafa ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta hanyar sauƙaƙa tsarin kasuwanci ga 'yan kasuwa da ke zirga-zirga a tsakani. Wannan taro dai ya haɗa da gwamnatocin ƙasashe daban-daban, sai kuma manya da ƙananan 'yan kasuwa, saboda dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kafin a cimma muradan da aka sanya a gaba.
Shiri na Kasuwa Akai Miki Dole daga sashe na Hausa na Rediyo Faransa International. Al'umma ku kamo.
A lokuta da dama dai mutane na son yin kasuwancin ƙasa da ƙasa, musamman tsakanin ƙasashe da makwabtansu, amma wasu sharuɗa masu tsauri da ake gindayawa kan iyakoki suke matuƙar kawo cikas. Yayin zantawar wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, da ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, wanda ya jagoranci shirya taron, ya yi ƙarin bayani akan ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen cikas ɗin da 'yan kasuwa ke kokawa a kai.
An haɗa gwiwa da 'yan kasuwa manya da ƙanana domin bunƙasa tattalin arzikin wannan yanki namu na Afirka ta Yamma. Don kasan duk iya ƙoƙarin gwamnatocin wannan yanki ba za su iya cimma burinsu ba da adadin kuɗaɗen da ke hannunsu. Su ko 'yan kasuwa da suke cinikayya kusan su ne za su shigo su tabbatar da cewa kuɗaɗen nan da ake nema a cikata domin a samu a cimma buri sun kawo su. To kusan yunkurin da ake yi kenan, jawo hankalin gwamnatocin wannan yanki da sauran al'umma su tabbatar da cewa an sauƙaƙe wa 'yan kasuwa walwala yadda za su iya dinga cinikayyarsu, suna iya ƙetare boda cikin sauƙi, suna iya ɗaukan kayayyakinsu cikin sauƙi, sintiri don al'umma gabaki ɗaya ta amfana.
Za a iya cewa a matsayin zakaran gwajin dafi ne na ga Najeriya da ƙasar Benin Republic har ta sa hannu a yarjejeniyar kasuwanci.
Kwarai da gaske, a nan take, domin shi shugaban ƙasar Benin ya ce gashi su a tsakaninsu da shi da shugaba Tinubu sun amince cewa za a yi wannan yarjejeniya, amma gwamnati tana jan kafa. To lalle ne fa a san yadda za a yi jami'an gwamnati ya zama da cewa sun yunkura sun tabbatar da cewa idan su shugabanni suka ba da umarni yadda za a taimaka wa 'yan kasuwa, to a tabbatar da cewa an yi da nufi. Sannan kuma mu a nan yanzu abin da muka yi, sai muka yi wani ɗaki na musamman wanda 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da dukkan wanda suke tattaunawa za su iya a nan take su shiga su rantaba hannu akan yarjejeniyoyi da za su taimaka wa bunƙasa cinikayya a tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, wanda ministan harkokin ƙasashen wajensa Samuel Ablakwa ya wakilta, ya yi gargaɗin cewa dole yankin Afirka ta Yamma ta farka.
For far too long, our region has exported raw materials and imported poverty.
An ɗauki lokaci mai tsawo yankinmu na fidda kayayyakin sarrafawa ƙasashen duniya.
We remain vulnerable to external shocks, at the mercy of international lenders, and overly reliant on foreign aid.
Mun mai da kanmu abin tausayi bayan irin arzikin da muke da shi a hannun ƙasashen duniya. Mun mai da kanmu muna dogaro da kayayyakin da muke shigo da su daga ƙasashen waje.
This must change. There comes a moment in the life of the region when it must ask itself not what it has survived, but what it will become.
A cikin rayuwar wannan yanki dole a samu wani lokaci da za ta koma taitayinta. Ta kasance tana tunanin ba wai ya za ta rayu ba, a'a, amma ya za ta bunƙasa ta kuma girma.
This is one such moment. Why is it that a mango grown in Burkina Faso reaches Europe faster than it reaches Abidjan?
Wannan haɗin kai na gina tattalin arziki mai ƙarfi tsakaninmu na cikin irin wannan hange mai mahimmanci. Ta ya ma za a yi a ce wai 'ya'yan itatuwa kamar mangwaro masu inganci za a samar da su a Burkina Faso, amma za su riga kai ƙasashen Turai cikin ƙanƙanin lokaci fiye da ƙasar Abidjan?
We remain vulnerable to external shocks, at the mercy of international lenders, and overly reliant on foreign aid? This must change. There comes a moment in the life of the region when it must ask itself not what it has survived, but what it will become.
Wannan abin takaici ne. Dole wannan yankin namu mu sake tunani. Wasu tsare-tsaren aikin gwamnati marasa kan gado da wasu haraji da shingaye kan hanyoyin da suka haɗa ƙasashenmu sun shaƙe harkan kasuwanci tsakanin ƙasashen.
This is one such moment. Why is it that a mango grown in Burkina Faso reaches Europe faster than it reaches Abidjan?
Dole mu tsaida wannan tafiyar hawainiya a ci gabanmu.
Bureaucracy, multiple checkpoints, tariff delays, and fragmented.
Fassarar kalaman ministan harkokin ƙasashen wajen Ghana kenan, Samuel Ablakwa. Faruk Gumel, wani hamshakin ɗan kasuwa da ya gabatar da jawabi a taron koli na ci gaban tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ya bayyana tattara bayanai da kuma adana alƙalmansu a matsayin ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata masu ruwa da tsaki su mayar da hankali a kai.
Kasan cinikayyar ta rabu gida biyu. Akwai wadda ake yi tsakanin ƙabilu na ƙasashe. Yanzu idan ka je kamar Maigatari, za ka ga 'yan Najeriya da 'yan Nijar suna kasuwancinsu saboda suna jin yare ɗaya kuma suna harkar kaya iri ɗaya. Amma idan aka zo aka fara magana kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar ne, za ka fara ganin cewa kamar ba a ganin ana yi, amma ana yi, ba a dai rubuta su ne a wasu fannin. Babu takardu a hannun gwamnati da za su nuna cewa ana wayannan abubuwa. Kuma irin wannan taron ne yake son a kawo su gwamnatocin ƙasashen Afirka ɗin da su kuma 'yan kasuwa da suke zaune na birni da na karkara, a zauna a gaya za a yi a haɗa kai, ya zama cewa wannan kasuwancin da ake yi ana kama shi a takarda, kuma takardar da ake kama ake rubuta wannan kasuwancin yana zama cewa takarda ce za ta nuna ana yin abun nan a cikin zumunci, a wanda dai ba wanda zai faɗi a ciki. Saboda haka ya kamata a ci gaba da irin wannan abubuwan, saboda shine zai wayar da mutane, shine zai sa mutane su zo su ci gaba da haɗa kansu a ci gaba da wannan kasuwancin, saboda kasuwanci ne yake kawo ci gaban al'umma.
Musa Ali Fashe, wani ɗan kasuwa da ke sarrafa tumatiri ya kuma maida shi gari, inda yake kaiwa ƙasashen yammacin Afirkan, ya ce daga cikin ire-iren ƙalubalen da suke fuskanta akwai bambancin yare da kuma wasu lokutan tsauraran ƙa'idoji ko kuma sharuɗan da suke musu wahalar cikewa kafin su samu damar da suke nema.
Gaskiya abu ne wanda da yake da wahala a yankin nan saboda akwai ƙalubale sosai.
Kamar wasu ƙasashe kake kai tumatirinka?
Yanzu dai muna ƙasashe guda uku ne, muna nan a Najeriya, muna ɗan kaiwa Chadi, kuma muna kaiwa Ghana.
Wasu irin ƙalubale kake fuskanta yayin sana'a tsakanin waɗannan ƙasashe?
Eh, akwai matsalan yare, kuma akwai matsalan kamar documentation kamun mutum ya shigar da kayan shi wata ƙasan. Gaskiya wannan abu ne wanda in dai har tunda muna yanki ɗaya, in dai za a iya barinsa a yi cuɗanya da kowa saboda muna yanki ɗaya.
Wato dokokin shigar da kayan nake da tsauri ko me?
Eh, dokokin shigar da kayan gaskiya yana da tsauri, kuma ana saka 'yan custom haka suna sa takunkumi akan sai ka biya wasu kuɗaɗe kamun ka iya ka shigar da kaya.
Kuɗaɗen da ake so ku biya ɗin na haraji ne ko na rashawa ne, wato cuwa-cuwa?
A'a, na haraji ne, kuma akwai irin license haka wanda sai ka samu kamun ka shigar da kayanka. So amma abin da mu muke so inda za a iya mai da wannan abun kaman free haka.
Shu'aibu Aliyu manomi ne wanda kuma ke hada-hadar nau'ikan makamashi da ake iya sabuntawa, ya bayyana irin damarmakin da ke cikin irin waɗannan taro na ƙoli tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma.
Wannan taron zai ba mu dama na haɗa kasuwanci tsakanin mu 'yan Najeriya da sauran ƙasashen da ke kusa gare mu na West Africa, kamar su Benin Republic, Niger. So wannan taron, in Allah ya sa abun ya tafi kamar yadda taron aka so ya zama, zai taimake mu wurin samun kasuwanci na ƙasa da ƙasa, kuma zai haɓaka arzikin kamfanonukanmu ko kuma masana'antunmu.
Ko yaya masana tattalin arziki ke kallon yunkurin ƙasashen na Afirka ta Yamma dangane da ƙarfafa kasuwancin bai ɗaya? Tambaya kenan da wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya yi wa Dr. Bashir Kurfi, masanin tattalin arziki da ke Najeriya.
To gaskiya wannan taro taro ne mai amfanu sosai ƙwarai da gaske. Kusan za a ce abubuwa ya haɗa da abin da ake ce ma trade integration, wato a sawwaƙa yadda za a yi kasuwanci tsakanin su wannan ƙasashe da ke cikin wannan region, da kuma a samu kuɗi bai ɗaya wanda zai sawwaƙa harkar kasuwanci, da kuma wato infrastructure wanda za a gina titina manya da zai haɗa ƙasa zuwa wannan ƙasa don ya sawwaƙa zirga-zirga tsakanin su waɗannan ƙasashe na wannan ɓangare. Duka suna da amfani ƙwarai da gaske.
Al'umma ku kamo wannan shiri, shiri na musamman mai ilmantarwa, shiri na musamman mai waye kanuka. Al'umma ku kamo ku yo saurarawa, shirin Kasuwa A Kai Miki Dole.
To masu sauraro, da haka shirin Kasuwa A Kai Miki Dole na wannan mako yake karkarewa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Nura Ado Suleiman da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar, Aisha Shehu Kabara da Ahmad Abba ke muku fatan alkhairi.
Kuɗi,